Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, sannu mu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na zamantakewa, da fatan dukkanin inda kuke kuna cikin ƙoshin lafiya. Lokaci yana ta tafiya, rayuwa tana ta tafiya, abubuwa suna ta canzawa, muna ta sake karantowa dab da kaburburanmu, amma kuma wani lokaci tunaninmu da ayyukanmu ba sa tafiya daidai da yadda ya kamata, musamman akan abubuwan da muke yi wajen komawa ga Ubangiji. Insha Allahu gobe take azumi, za a tashi a cikin azumin watan Ramadana. Shin mi da mi ya kamata mu yi a matsayinmu na al'ummar musulmi? Wasu irin gudumawa ya kamata mu yi mu bayar wa ɗan uwanmu? Mu wa karan kanmu wani irin tanadi ya kamata mu yi wa kanmu wajen ganin mun samar wa kanmu alkhairi da kuma kaman garaɓasan da yake cikin wannan wata na Ramadana? Tare da Malam Nasir Abdallah insha Allahu za mu yi duba akan wannan batu, kuma zai dan ba mu shawarwari, tunasarwa ne wani lokacin. Kada in cika ku da surutu, barin haɗa ku da Malam Nasir ɗin sai mu ɗora daga batun namu. Malam.
Malama Aisha.
Barka da shigowa.
Barka da wannan lokaci.
Ya iyali, malam?
Alhamdulillah, kuma ai duk ƙoƙarin ki ne da a ce watakila ana naɗa mata sarkin yaƙi, to kamata ya ko da sai a miki sarkin yaƙin Arewa 24.
Oh, haba.
Saboda ƙoƙarin ki da himmaki wajen zaƙulo irin waɗannan abubuwa, musamman kamar yadda kika faɗa ga shi gobe muna dab da shiga wannan ibadar.
Allah sarki.
Domin ibada ce da malamai suke cewa duk wani abu da za ka faɗa na alkhairi akan watan Ramadan, to fa sai dai ka faɗi iya iliminka. Amma ba zai yi wani mutum 100% ya faɗi iya abin da Allah ya tanadar a cikin watan Ramadan ba. Musamman idan muka gangaro gidajen aurenmu, zamantakewarmu, to kamata ya yi a ce tun daga yau ɗin nan kafin mu shiga Ramadan, ko kuma tun ma kafin yau ɗin, kwanaki da suka wuce, mu gyara rayuwa ta auratayyarmu, mu gyara zamantakewar gidajenmu, mu gyara alaƙarmu da 'ya'yanmu, mu gyara maƙotakanmu, komai namu mu gyara shi.
Ka san malam, a daidai wannan gabar mun ji daga hadisai ko hadisai ne ko kuma kisoshi ne da suka zo, nafsoshi da yawa na ana cewa ai bayin Allah wanda suka gabata kuka suke yi idan Ramadana ya zo zai wuce, ɗauki shauki suke yi. To amma mu fa anan wani ma zai ce kai, a cikin zuciyarsa wani ko bai fito ya faɗa ba zai ce yanzu wata guda ba ci ba sha, ba kaza, ba kaza, ba kaza, ba kaza.
Ba ci, ba sha.
Ta yaya ya kamata mu tsarkake niyya mu? Kuma wasu sun ce sai an yi ma niyyar da baki, duk da akwai kisoshi wasu nafsoshi ko kuma in ce da suka zo wasu suna kai in kai niyya a zuciyanka shikenan. To amma dai ala ayyi halin, me ya kamata wanda suke kallon mu a daidai wannan lokaci al'ummar musulmi su yi?
To babban abin da ya kamata mu sani a matakin farko, kamar yadda ke kawo magana kissa, bari mu kawo wata kissa ta ɗaya daga cikin sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da wasu mutane guda biyu suka sauka a wurinsa. Abin da zai baki mamaki, sai aka zo za a tafi yaƙi. Da aka zo za a tafi yaƙi, ɗaya daga cikinsu sai ya kasance ba shi da lafiya, ba zai iya zuwa yaƙi ba.
Allah sarki.
Ɗayan kuma ya bi shi aka tafi yaƙi. Kafin a dawo, sai shi wanda aka je wajen yaƙi sai ya shahada a wajen yaƙin ya rasu.
Allah sarki.
Shi kuma wancan, ki ga matsayin shahada fa, shi kuma wancan yana kwance ba shi da lafiya.
Ayya. Wanda bai samu zuwa ba.
Bayan an wanda bai samu zuwa ba. Amma da aka dawo 'yan kwanaki kaɗan sai aka shigo Ramadan. Saboda haka ana shiga cikin watan Ramadan, shi ma wannan sai Allah ya masa rasuwa, shi mara lafiya.
Allahu akbar.
Amma sai ya kasance wannan bawan Allah sai ya mafarki, sai ya ga wanda ya rasu akan shimfiɗan nan tasa ya riga wancan wanda ya shahada shiga aljanna.
Shiga aljanna.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, a ba gani ba shi wancan ya riski Ramadan, riskar Ramadan din kawai da yayi, riskar Ramadan din da yayi, amma ya zo ya ɗara wanda ya shahada.
Riskanta da yayi. Wanda ya yi shahada a fagen yaƙi ma.
Kin ga ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, shi watan Ramadan, Malama Aisha, babban hatsari. Wancan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam sanda zai hau mumbari aka ji ya faɗa amin sau uku. Amin ta farko ya ce duk mutumin da ya rayu da iyayensa bai musu abin da zai samu aljanna ba, Allah ya la'ance shi.
Ta ƙarƙashin.
Kin ga na biyu, mutumin da shi kuma ya riski Ramadan bai tsaya ya ba Allah ya samu wato aljanna a cikin watan Ramadan ba, shi ma Allah ya la'ance shi. To na uku kuma, mutumin da aka faɗi sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma bai salati a gare shi ba. To ai kin ga wannan akwai hatsari.
Gaskiya.
Wato yana nuna miki kenan cewa duk mutumin da yau aka gama Ramadan bai tsaya ya dage ya ba Allah ba, to la'ananne ne a wajen La'ananne da kai tsaye.
Tunda Annabi ma ya ce amin.
Shugaban mala'iku ya addu'a, shugaban annabawa ya amsa.
Annabi Kwarai da
Kin ga da zaka ji ma wannan addu'a bata karɓu ba, ai sai ka shiga wani yanayi.
Kin ga ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, idan kika yi la'akari da zamantakewar mu ta gidan aure da zamantakewar mu ta maƙotaka, ko shakka babu kafin a shiga cikin Ramadan ɗin nan kowa ya ga ya zai gyara ta.
Mm. Mm. Mm.
Yanzu misali, ita mace, da yawa daga cikin mata za ki ga cewa irin hidimar da suke ta gida da watan Ramadan, tana kaza tana, to kar fa ta ɗauka wahala take ba, fa wahala take ba, ibada take yi.
Mm.
To kuma kin san wani kuskure?
Mm.
Wata sai ki ga wai ta zo tana ƙorafi akan cewar ita ba ta so ta yi ayyuka da yawa don kar ta kwanta da daddare ba ta samu ta yi sallar dare ba.
Ta kasa tashi sallah ba.
To ai wannan abin da za ta yafi wannan sallar daren nata, ita ba ta ma sani ba.
Abinci malam da za ta daddafa?
Ƙwarai da gaske, hidimar da za ta yi mai gidanta ba. Hidimar da za ta yi mai gidanta. Saboda me? In ba ta yi masa ba ransa ya ɓaci, su samu matsala. Sannan kuma abin da za ta yi na buɗe bakin, Annabi sallallahu ya ce duk mutumin da ya bawa mai azumi abin buɗe baki yana da ladan azuminsa.
Wani
Sannan wata kuma sai kiga kuskuren da take yi, kullum ƙorafi a cikin watan Ramadan ɗin cewa ni wallahi ayyuka sun min yawa, shi yana kwance ma a ɗaki kawai baya komai.
eh, ta kwashe sun min yawa. Mm.
To ai kuma tana kuskure, za ta iya rasa kuma ladan azuminta. To wani kuma za ki ga cewar shi kuma a tsarin sa na azumi, idan rana ta take, musamman watakila wannan azumin da ake hasashen ma za a yi a cikin ranar, sai ki ga mutum kuma yana korafin kai azumin nan wallahi rana ta yi yawa.
Mm. Za mm. Yau kan kai.
To wa kake gayawa?
Ta yaya mutane za su inganta lafuzzansu?
Mm.
A lokacin azumi na san ana ce a daina gulma, a daina tsegumi, a daina duk wasu duk ka san an ce harshen nan yana da tasiri sosai akan abu akan abu.
Mm. Tsegumi haka. Abubuwa gulma, abubuwa dai kala kala. Sosai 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 sosai. To ai kin san wani abu, Malama Aisha, ai ba abin da zai rusa mutum ma azumin sa irin harshe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce duk mutumin da azumin sa bai hana shi yi da mutane ba da abubuwan da ba su kamata ba, to Allah ma baya buƙata ya daina ci ya daina sha. Kin san babban kuskuren da muke yi? Wani fa shi abin da ya ɗauka azumi kawai ɗauka ya zan daina cin abinci, zan daina sha, zan nisanci iyali.
Zuwa ƙarfe mm.
Ai ba shi kaɗai ba ne azumi.
Shikenan.
Ido na yayi azumi, harshe na yayi azumi, komai nawa sai yayi azumi. Amma idan ya kasance azumi ya zo babu wani abu da na canza na rayuwata, to ai mutum ya yi kuskure.
Mm. Mm. Malam, kamar yanzu da muke maganan gobe azumi.
Mm.
A shawarce mi da mi kaga ya kamata magidanta su mai da hankali a kai da kuma su kansu matan?
Abin da ya kamata su a farko magidanta, wato kamata ya yi magidanci ya zamto a cikin wannan watan Ramadan ɗin duk wani abu da yake wa iyalinsa na alkhairi to ya ƙoƙari ya gaya za a iya ninka.
Mm.
Na ɗaya, abin da ya shafi ɗan abin masarufi ne, ɗan cefane ne, watakila da in yana ɗan ba da ɗan kuɗin cefanen ba tafi ₦1,000 ba, ya ɗan ƙara in ma zai iya ya zama ko 1,500 ko 2,000 ko ma ya siyo mata.
Mm. Mm. Ko ma ya siyo mata wannan watan ya hutar da ita.
To kuma ba a ce wai mutum wai lalle lalle sai ya ɗora wa kansa abin da ya fi ƙarfinsa ba. Ba zai yiwu watakila yanzu kamar ke da kike mai kuɗi, Malama Aisha, in ce abin da aka buɗe baki da shi a gidanki a gidana irinsa za a yi.
Wallahi ni malam yanzu claiming nake, alhamdulillah, Allah ya karo mana su.
To kin
Ni yanzu an faɗa bana cewa bani da shi, sai in ce Allah ya karo.
ga yawwa, to kin ga ba zai yi irin, ai na san ma in Allah ya yarda zaki sani a lissafin zakkarki ma insha Allah.
Eh, ba komai, Allah ya kawo, Allah ya kawo.
Yawwa.
Malam, bari ban tare ka ba, bari mu je hutun rabin lokaci.
To na okay to
Idan muka dawo sai mu dora. Masu kallo, gobe insha Allah za mu tashi da azumin watan Ramadana a cikin wannan shiri na zamantakewa.
mm.
Muna kawo muku abubuwan da ya dace da abubuwan da kuma ya kamata mu yi a matsayin mu na al'ummar musulmi baki ɗaya. Za mu je hutun rabin lokaci, jim kaɗan ba da daɗewa ba shirin zai dawo ya ɗora. A dakace mu. Masu kallo, barkamu da dawowa. Idan yanzu kika riska ko ka riska, shirin zamantakewa ne inda nake tattaunawa tare da Malam Nasir Abdallah, inda kuma muke magana akan abubuwan da ya kamata al'ummar musulmi mata da maza duka su mai da hankali, musamman akan azumin watan Ramadana da insha Allah gobe muke tunanin za mu tashi da shi. Da fatan mu shine Allah ya sa mu dace a cikin wannan wata, Allah ya sa muna daga cikin bayin da za a yanta su a cikin wannan watan. Malam, barkamu da dawowa.
Mm. Barka kai.
Muna magana akan, watakila ban sani ba ko za mu iya ɗaukan shi akan goman farko, goman tsakiya da kuma goman ƙarshe, ko kuma duka mu haɗa shi mu musu jimla akan dai abubuwan da ya kamata al'ummar musulmi, musamman abin da ya jibanci zamantakewa, mata da magidanta su mai da hankali akai.
Mm. Haka. Mm. Haka. Mm. Mm.
Ka taɓo ɓangaren mata inda ka ce yawan ƙorafi, yawan cewa kaza kaza, watakila a nan za ka iya gifce eh wannan yawwa, sai kuma muka gangaro wajen ƙara kyautata iyali.
Yawwa. Da kuma su magidantan ƙara kyautata wa iyali. Mm. To babban abin da ya kamata a ce, wato shi magidanci kamata ya yi a ce wannan watan da za a shiga ya yi ƙoƙari in Allah ya taimake shi zai iya samun aljannarsa a kan abin da zai dinga yi wa iyalinsa a cikin watan Ramadan na kyautatawa, abin da ya shafi Canza misali salon ɗanɗanon cefane kansa, canza abubuwa iri-iri na alkhairi.
Mm. Mm.
Sannan idan magidanci zai iya, ba mu ce wai wajibi ba ne, amma in zai iya wasu ayyukan ma na gida ya dinga taimakawa matarsa.
Ƙwarai.
Amma wani zaki ga cewar kawai ba ruwansa, shi dai wuni guda ba abin da zai mata.
Ko ruwa yana yana bacci.
Komai ba abin da ya shafe shi, ita ko tana ta fama, tana ta fama, kuma idan aka sha ruwa bata kawo ba kuma sai ya faɗa.
Sai ya zama faɗa.
To kin ga alal akalla kamata ya a ce yan ƙananan abubuwa waɗanda zai iya ya ƙoƙari ya taimaka mata. Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, su kansu matan, babban abin da zai zama musu madubi matan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Yanzu ɗauki Sayyidatuna Khadija. Kin ga dama ita Sayyidatuna Khadija a matan Annabi ba wacce za kwatanta ta ma da Khadija.
Babu.
Kina ganin yadda take wato sallama sallama komai nata akan Annabi sallallahu.
Hidimtawa. Annabi sallallahu.
To ɗauki kuma Aisha. Kin ga Sayyidatuna Aisha har ta kai matsayin da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam a goman ƙarshe in Annabi ya shiga ittikafi, kin ga har ziyara suke kai masa.
Alaihi wasallam.
Sukan kai masa ziyara ba don komai ba saboda ƙarfafa gwiwa, sannan su kai masa abubuwan da yake buƙata. Sannan har ta kai matsayin da zaki ga cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam dama a goman ƙarshe ai kin ga tattare shimfiɗarsa yake yi.
Alaihi wasallam.
Kuma kin ga matan sukan yi haƙuri su ma kawai su mai da hankalin su kan ibada.
Wajen ibada.
Sannan kuma ga yadda suke da nacin karatun Alƙur'ani, wanda kamar yadda aka rawaito mata a gidan Annabi sallam har raba sauka ake saukar Alƙur'ani.
Ake yi. Oh, wato wannan dai ya samu asali.
Saboda wata yawwa, saboda wata ne na Alƙur'ani, za a yi ta karatun Alƙur'ani. To amma babban matsalar wani zaki ga kawai idan Ramadan ya zo ba shi da aiki sai zaman labari, sai zaman surutu, sai zaman hira, sai zaman kin ga to mutum ai ya ɗora kansa wahala.
Shine ma. Sai zaman kallo, wani zai yi downloading duk series ɗin da yake so ya kalla.
Wani kuma kawai zaki ga cewar shi kuma a watan Ramadan watakila irin ya shigo da yamma dab da shan ruwa, zaki ga ya shigo a fusace, sai faɗa, dan me aka yi kaza yanzu kaza ɗin nan da nace a yanka ba a gama yankawa ba.
Yanzu kaza Ba a yanka.
To ai sai kai mata uzuri.
Dole.
Tun safe tana ta fama. Wata baiwar Allah zaki ga wata tana ta fama.
Wata tun sha biyu za ta fara shiga kicin a yi ta fara rage abubuwa.
Kuma akwai abin da ba ikonta ba ne. Abin da nake nufi da ba ikonta ba, misali akwai wani abu da za a markaɗa, ta tura yaro ya kai wajen markaɗe, an tarar da ba yadda za ta yi, dole sai ana mata wannan uzurin.
Sai lokacin da ya dawo.
Sannan wani lokacin ma ta iya yiwuwa ko tana cikin girkin, watakila ko gas ne ko itace ne ko waye, ko ya ƙare ko itacen ya ƙi.
Ya ƙare.
Wannan abu ne da ba ta da iko. Kuma ni a fahimta ta, da yawa daga cikin mata za ki ga idan ta fahimci an kusa shan ruwa akwai wani abu da bata kammala ba, wallahi za ki ga hankalinta a tashe yake.
Hankalinta duk ya tashi.
Saboda ita ma ba wai son zuciyarta ba ne. To lalle ai la'akari da wannan. Sannan ita kanta macen ta yi ƙoƙari ta zamto tana da tsari a cikin watan Ramadan. Akwai wacce za ki ga bata da tsari.
Komi ma.
Eh, wata za ki ga ba za ma ta fara shirye-shiryen ɗora abin shan ruwa ba wataƙila sai ko la'asar ko to kin ga ai dole a samu matsala ta makara.
Sai da la'asar. Dole a samu matsala.
To sannan wata kuma za ki ga cewar ita kuma tana da wani kuskure. Ta gama gaba ɗaya aikin gida, an zo za a zauna da mai gida da yara za a sha ruwa, kuma sai ki ji ki ganta dukun dukun.
Ƙazanta.
Kin ga to kamata ta ɗan gyara jikinta tunda ta shiga kicin ta yi waye, amma za ki ga haka za ta zo ta yi zamanta.
Ba a ɗan gyara jiki ba, eh.
Wata kuma za ki ga irin mutum ne wanda ya saba ya gayyato abokanansa falo a zo a sha ruwa kowa.
A fitar kunya.
To wata za ki ga yawwa, wato ba ta iya kawwame jikinta.
Wajen ba shara.
Wata za ki ga duk yadda take daga kicin haka za ta ɗebo kayan kawai ta fito.
Oh. Haka za ta fito.
Kin ga ba daidai ba ne.
Wannan ma ya kamata a saka ya.
Ba daidai ba ne aikin ga idan mijinta ya ganta a kowane yanayi, su waɗannan ai bai kamata su ganta a haka ba.
Bai kamata.
Wanda za ki ga wata ma kuma ta fito a haka.
Malam, yi maganan shan ruwan ma.
Na?
Mu yi maganan shan ruwa.
Haka ne, gaskiya ne.
Gaskiya wasu mazan mata sukan yi korafi musamman lokacin azumi, zaka ga ba za a sanar da ke wasu za su zo shan ruwa ba, ko kuma ba za a sanar da ke akwai wasu baki, maybe kun dan saba abincin ku na mutum biyu uku, sai kuma ka ga ƙarfe 6 ko 5:30 sai a ce ai su wance ko su wane za su zo su yi.
Gaskiya ne. Haka haka. Sai a ce ai ga baƙi nan.
To wataƙila kuma abubuwan da aka tanada ba su kai yanda. Wani irin kira za ka yi wa magidanta a kai?
Adadin da za a wannan ba. Eh, kamata ya a ce magidanci alal aƙalli ya zama gidansa da tsari. Abin da ake nufi kin ga gidansa da tsari, ya zama idan wani ko wasu za su zo gidansa shan ruwa, alal aƙalla a ce ita mata gidan ta sani. Sai dai kuma kada ki manta kuma akwai abokanai masu gadara.
Wanda kawai su
Wataƙila ba zai ma kira shi ba sai ƙarfe 6 na yamma, ko kuma an ma fara shirye-shirye ya ce ga muna.
saboda wani lokacin ko da abincin a ƙasa, sarrafa shi, in ba a sarrafa yawwa, in ba a sarrafa shi na mutane da yawan nan ba, sai kaga an zo an shiga wani.
Eh, sarrafawar sarrafawar yawwa, abubuwa ne guda biyu. Idan alal aƙalli shi an sanar da shi da wuri, ya ƙoƙari ya sanar da matarsa da wuri.
Eh, to shi kuma shi ma ba a sanar da shi ba sai a masa uzuri.
Idan ba ita ma sai ta yi masa uzuri kin ga. Sannan kuma yana daga cikin abin da ya kamata ta yi la'akari da shi ita kanta matar.
Gaskiya ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallam kin ga yana daga cikin abin da ya nuna mana cewar a cikin sahur akwai albarka.
Alaihi wasallam.
Sai ki ga wani magidancin shi yana ganin kamar wani fashion ne ko wani burgewa ne, ko wata tana ni wallahi ai ni Ni ai bana wani sahur, ai ba burgewa bace.
Birgewa ne. Ba na sahur.
Annabi kuma ya ce akwai albarka a ciki. Kin ga ba burgewa bace. To amma sai ki ga wani yana ganin kamar burgewa. Sannan kuma shi watan Ramadan mutum ya iya ƙoƙarinsa, addu'arka ya zamto bata kai zikirinka yawa ba, zikirinka ya fi addu'arka yawa.
O, zikiri ba roƙo ba kan.
Ka cewa zikiri, wata ne na zikiri, mutum ya nace wa zikirin Allah subhanahu wataala.
Oh. Malam, ban sani ba ko tambayar ta ba za ta yi daidai ba. A mizani da zikiri da karatun Kur'ani, wanne kaga ya fi? Saboda wani lokaci in zikirin zaka yi, zaka ga in kai mai sauka ne, zaka ga ba lalle ka samu yin zikirin ba. Tunda koyaushe in ka dan samu dan interval kana dan karatun Kur'ani da sauransu, to wanne kake ga yafi nauyi watakila a mizani? Ban sani ba, kamar yadda na faɗa, tambayar ta ko ta yi daidai.
Malamai sun warware wannan. Malam Ibn al-Qayyim ya kawo aya cikin littafinsa cewar ƙololuwa babban zikiri karatun Alƙur'ani. Karatun Alƙur'ani shine babban zikiri.
Zikiri.
Duk wani zikiri to yabi bayan karatun Alƙur'ani. Saboda idan mutum ya karanta Alƙur'ani, ya karanta Alƙur'ani kuma yana sha'awa ya ɗau zikirin, duk ya ta yi abin da ake buƙata dai.
Wane zikiri ne malam ya fi malamai suka fi?
To gaskiya kamata yayi a cikin waɗannan Ramadan ɗin ya zamto har Ramadan ya ƙare, sujjada ka ta nafila ko sujjada ka ta farilla, baka da aiki sai ya hayyu ya qayyimu bi rahmatika astagisu.
Malam, bari mu je mu dawo a hutun rabin lokaci. Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Za mu je hutun rabin lokaci a karo na biyu insha Allah. Idan muka dawo shirin zai dora, a dakace mu. Masu kallo, barkanmu da dawowa. Idan yanzu kika kunna ko ka kunna, shirin zamantakewa ne a shirye-shiryenmu na shiga watan azumin Ramadana goben Allah ya sa muna cikin ƙoshin lafiya, muna kuma cikin rayu. Muna tare da Malam Nasir Abdallah, inda yake ba mu ɗan shawarwari da kuma ɗan roman abubuwan da ya kamata musamman al'ummar musulmi baki ɗaya, da mata da maza da ma yara, su shigo ciki wajen ganin an samu romo na wannan azumi na watan Ramadana. Malam, barkanmu da dawowa.
Barka ka dai.
Ina ganin malam addu'an ka ne, saboda sani na a farko addu'ar da ka bani ita ne ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis, kuma wallahi masu kallo, malam, na ga alfanun ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis sosai da sosai.
Alhamdulillah.
So ka ce mu ci gaba da dorawa.
Sai dai baki bada abin sadaka ba kuma da aka baki.
Eh, to ai malam
Yau baki ka abin sadaka ba yi ko?
Zan kawo.
Yawa to. Masha Allah.
So ka ce ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis ba iya adadi, iya abin da ka zaka iya.
Rahmatika Musamman a sujjada.
Ko kuwa?
A cikin waɗannan kwanakin mutum ya ƙoƙari sujjadarsa ta nafila ko ta farilla, kafin ya ɗago ko sau ɗaya ne mutum ya ce ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astagisu. Kin ga ɗaya kenan. Sannan na biyu, kin ga waɗannan kwanakin na Ramadan, mutum kada ya wasa da istighfari, yawaita tuba ga Allah, domin ta iya yiwa ka yi wani abu wanda Allah subhanahu wataala ya fushi da kai ma a cikin kwanakin baka sani ba.
Baka sani ba.
Saboda me? Kin ga idan kai aikin lada a ruɓanya, in kai aikin zunubi a ruɓanya.
A ruɓanya.
Shine matsalar. Kin ga to dole sai mutum ya taka tsantsan. Biyu kenan. Sannan abu na uku, mutum ya iya ƙoƙarinsa a cikin kwanakin nan bayan karatun Alkur'ani, to kuma ya dinga nacewa wajen karanta Amanar Rasulu. Amanar Rasulu kada mutum ya wasa da ita.
Ayar ƙarshe ta Suratul Baqara.
A cikin waɗannan kwanakin lallai mutum ya ƙoƙari ya ga ya nace wannan. Sannan a cikin waɗannan kwanakin mutum yana daga cikin abin da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suke mai da hankali a cikin kwanakin Ramadan, kyauta da sadaka. Kyauta da sadaka.
Ka bayar daga dai abin da kake.
Yanzu kin ga akwai mutumin da zaki ga abun kunya har Ramadan ya wuce sai ce miki shi kawai dai dan Alabamu ne. Abin da nake nufi da dan Alabamu, shi har Ramadan ya wuce bai taimaki wani ba.
Me Alabamu? Allah.
Kin ga wannan kuskure ne.
Kuskure ne.
Wani kuma zaki ga cewar ya tashi yin taimakon ko sadakar a cikin watan Ramadan, sai ya ɗauki sadaka daga abin da baya buƙata. Ba haka ake buƙata ba.
Abin da mutum baya buƙata.
Misali yanzu zaki ga sai abincin da aka ci na buɗe baki wanda ya ragowa aka rage, an ƙoshi, an tabbatar ba abin da zai kuma sai a ce a nemo.
aka rarrage, wanda ya tattaru, to.
Kin ga ai ba haka ya kamata ba.
Wani a bashi.
Misali zaka ba wani a cikin watan Ramadan, fargabarsa Ramadan ya raba, yana fargabar me zan sa ranar Idi.
Me zai ci?
Wataƙila mutum ya ɗebo wasu kayansa da suka mutu, shi ma baya buƙatar sai ya ma daina sa su, ya ce a'a, kamata ya kaɗa wanda kake so.
Ka ba da Wanda kake so.
Sannan wani kuma za ki ga cewar a cikin watan Ramadan ɗin wannan, kamar za ki iya cewa ya fi shafar masu hali a cikin zamantakewar mu ta unguwanninmu. Na zo a cikin watan Ramadan, ka ɗauki misali shinkafa kwano 3 ko kwano 5 ka ba mai ƙaramin ƙarfi. Malama Aisha, idan ka bashi tsurar shinkafa, to ce fanan kuma ka haɗa shi da aiki.
Ba da
Kamata ya alal aƙalli ka ɗan ɗora masa wani abu da babu yawa, ko ɗan kaɗan ne, ko 'yar 1,000 ce, ka ce ga wannan ayi ce fa ne.
Ko dubu kaɗan ne, na cefane. Malam, da yake shirin zamantakewa muke yi, ba za mu shuɗe ba sai mun tabo ma'amala ta aure a cikin watan Ramadana.
Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shi mata da yawa sukan koka da cewan sun gaji ko kuma ba sa da iya zuwa yanda ya kamata. Maza da yawa wasu suna korafi, amma na ji a farkon shirin ka ce Annabi yakan tattara shimfiɗar sama a cikin goman ƙarshe na watan Ramadana.
Mm. Sosai ma kuwa. Ƙwarai da gaske.
Ban sani ba ko da wani haske da zaka ƙara wa masu kallon mu ma'aurata akan wannan.
Babban hasken da za a ƙara cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan goman ƙarshe ta zo yana tattare shimfiɗarsa.
Alaihi wasallam.
Kin ga wannan kamar wato abin nan ne da Hausawa suke cewa ana tauna wato tsakuwa don aya ta ji tsoro.
Ta ji tsoro.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ai yana yi ne don ya ba mu darasi cewar su kansu iyali idan waɗannan kwanakin suka zo, tunda ta kai matsayin da har tashin yara yake yi da mata da yara, kowa ya tashi ya yi sallah.
Alaihi wasallam. Sosai. Kowa ya tashi.
To kamata a ce idan wannan kwanakin suka zo, wasu abubuwan na zamantakewar aure ba cewa aka yi a daina ba, a'a, mu ɗan dinga wa junanmu uzuri.
Mm.
Saboda me? Saboda ga abin da za mu tunkara, mu iya ƙoƙarin mu ga cewar ba kwanaki ne na bacci ba.
Mm.
Amma wani zaki ga cewar ai shi yana ganin ma bar kawai Ramadan ya zo, zaki ga ba ruwansa, aikinsa in ya ci abinci da daddare, daman shi burgewarsa baya sahur, ba zai farka ba sai asuba a cikin watan Ramadan.
Mm. Mm.
Kuskure ne. Sannan kuma idan kika gangaro duk da baki tambayar ba, na san zaki nan gaba, cewar maganar tahajjudi, kin ga tana nan a goman ƙarshe.
Mm. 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 Tana goman ƙarshe.
Lalle lallai mu ji tsoron Allah. Tahajjudi, Malama Aisha, tana nema ta zama wani fashion, tana nema ta zama wata mahaɗa ta samari, tana ne mutum ya zo ya je tahajjudi ya ɗauki waya yana ta haskawa, yanzu ga ma a masallaci muna jiran liman zai shigo wa, ko kuma ki ga wani ya ma ana sallar fa, duk mutane wasu sun riƙe Alkur'ani a hannu suna sallah, shi kuma ya ɗauki waya, yanzu ga ma a masallaci na wuri kaza muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓi ibadan mu.
Fashion ne. Trend ne yanzu, yayi ne. Mm.
A wannan kuskure ne, ba daidai ba ne.
Malam, zan yi ɗan tambayan nan da siririyar murya.
To.
Yaya girman zunubin zina yake a cikin watan azumin Ramadan?
Ai girman zunubin zina, wato ba ma a cikin watan Ramadan ba, zina take da girman zunubi ballantana a cikin watan Ramadan. Bari in ba da wani misali, ban sani ba ko lokaci zai ba mu dama.
Eh, zai ɗan ba mu.
Wani daga cikin magabata ya zo ya ware kansa a wani wuri yana biyayya ga Allah subhanahu wata'ala tsawon shekaru masu yawa a kan masallaci.
Mm.
Sai ran nan aka yi ruwa, ruwan sama, ya leƙo ƙasa sai ya ga ciyayi sun yi kore shar wajen, ya ba shi sha'awa, sai ya ce bari in ɗan sakko. Ya fi shekara 20 fa yana ibadan nan.
Mm. Yana bauta kawai.
Bari in ɗan sakko dan ɗan kwanta a cikin ciyayin nan.
Mm.
Yana sakkowa sai wata mata kyakkyawa ta zo ta hilace shi har suka yi fasikanci.
Subhanallah.
Ya dinga kuka. Saboda haka ya ɗauki kayansa da wata 'yar gurasarsa guda ɗaya a cikin buhu, ya tafi bayan gari ya je kogi ya wankan janaba.
Allah sai. Mm.
Yana zuwa ya ajiye kayansa na sawa da gurasarsa a cikin buhu, ya shiga cikin ruwa ya fara wankan janaba.
Mm.
Sai ga wani mabukaci, ya ce bawan Allah, ka ji tsoron Allah ka taimake ni da abin da zan ci, yunwa nake ji. Ya ce jikina babu sutura, in na fito kaka ga tsiraici na, abin da za a yi, buɗe cikin buhun nan za ka ga gurasa ka ɗauka, in ya so ka ɗauka kai tafiyarka.
Mm. Buɗe. Mm. Mm.
Mabukaci ya buɗe ya ɗau gurasa ya yi tafiyarsa. Yana tafiya shi kuma ya gama wanka ya fito, yana ƙoƙarin sa kayansa, rai ya yi halinsa.
Shi mabuƙacin.
Shi wanda ya fasikancin, wancan mai ibadar, shi mabukaci ai ya tafi.
Wayyo Allah, subhanallah. Eh.
Saboda haka mala'ikun rahama suka zo, mala'ikun azaba suka zo. Su mala'ikun rahama suna cewa ai ya fi shekara 20 yana bin Allah akan hasumiya.
Yana bin. Mm.
Su kuma wannan suna cewa ai ya yi fasikanci na zina, ba ma a magana zancen sadaka gurasa.
Mm.
Saboda haka Allah ya turo wani mala'ika, aka ce to a sa sikeli.
An yafe mishi?
A'a, aka ɗauki ibadarsa aka sa a sikeli ɗaya, aka ɗauki zinan nan ƙwaya ɗaya aka sa akan sikeli, sai zinar ta rinjayi wannan ibadar gaba ɗayanta.
Mm. Sai aka sa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Sai aka ce to a cire ibadar can ta shekara sama da 20, a ɗauko ladan ibadar sadakar gurasa da yi, aka ɗauko ta, sai ta rinjayi zinar.
To Allah ya taimake shi.
Sai aka ce ya tafi aljanna. To babban abin da nake so in nuna mana, wannan fa ba a cikin Ramadan ba ne.
Wato zina da nauyi.
To ba a cikin Ramadan ba zina take da wannan girman, to kuma ya a cikin Ramadan?
Mm. Malam, lokacin ya ƙare, gashi kuma sai da muka gangaro muka zo gaba.
Eh.
A gurguje, da me za ka rufe mana shirin a kalma ɗaya biyu?
To babban abin da zan rufe da shi, mu ji tsoron Allah. Watan Ramadan, da ni da nake magana da masu sauraron mu da kowa da kowa, ta iya yiwuwa wannan shine Ramadan na ƙarshe a rayuwarmu. Ta iya yiwuwa ba za mu sake ganin Ramadan ba. Ta iya yiwuwa wata shekarar wallahi muna cikin kabari za a yi Ramadan. Saboda haka mutum ya iya abin da zai iya yi, Ya ga cewar yaya zan yi in samu 'yantawa daga wuta zuwa aljanna.
Malam, lokacin ya ƙare, muna matuƙar godiya da lokacinka, da fatan waɗanda duka aka yi, domin mun sani kullum muna faɗa, wani lokacin matashiya ne, wani lokacin kuma ga wanda suke jin mu a karo na farko, da fatan dukkanin abin da muka ji zai yi za mu yi amfani da shi. Allah ya nuna mana watan azumin Ramadana lafiya gobe. Allah ya sa muna daga cikin bayin da za mu yanta, za a yanta, amma kuma duk yanda za mu yi, kamar malam ya faɗa, in wannan ita ce na Ramadan ɗinmu na ƙarshe ba mu sani ba, mu dage, mu dage wajen sadaka, mu dage wajen askar, mu dage wajen karatun Kur'ani, mu tsarkake zukatanmu, mu kuma tsarkake abin da za mu zai fito daga leɓunanmu. Aisha Lawal Umar sunana, nake ce saurin makon Allah ya so, da fatan za mu yi Ramadan a cikin ƙoshin lafiya. Ramadan Mubarak jama'a, ma'assalam.